Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Bakar Guguwa kashi na 26. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na ba mun tsaya a daidai inda wannan bardan da kibiya ta samu ya faɗi ƙasa yana wani ƙaraji saboda azaba. Kafin ransa ya fita, sauran baradan suka tafi gare shi don kai masa ɗauki su ga abin da ya faru gare shi. Kafin su kai kanshi, wasu zafafan kibiyoyin suka keto duhun dare suka fantsama a tsakaninsu suka hallaka su. Wasu baradan suka sake tasowa, masu jifa da majajjawa suka farmake su suka hallaka su. Daga nan haka sai sansanin baradan gaba ɗaya suka tunkaro wannan waje don yaƙar abin da yake hallaka 'yan uwansu. Suka taso cikin ƙaraji da kururuwa irin ta fusatuwa. Jaruman da suke tare da su Zuhairu suka ci gaba da sakar musu ruwan kibau da jifa da majajjawa suna hallaka su. Nan take wajen ya hargitse, ƙura ta turnuƙe ta ƙara wanzar da duhu cikin duhun daren. Zuhairu ya fito daga cikin inda yake laɓe, ya ga cikin sansanin baradan nan ya hausu da sara, waje sake rincaɓewa yana yi yana matsawa ga wannan, yana tsananta ga wannan barada. Suka yi ga halin kiɗima da ruɗani saboda rashin sanin takamaiman abin da yake hallaka su cikin duhun dare. Su da kansu suka riƙa kai sara ga kawunan suna hallaka junansu cikin duhun dare suka saboda firgici da ruɗewa. Kafin wani lokaci baradan nan sun yi raga-raga da junansu, suka karya rundunarsu da kansu. Zuhairu ya ci gaba da keta tsakiyarsu yana kai sara a tsakaninsu dama da hagu cikin tsananin jarumta da ƙarfin zuciya yana hallaka su. Da haka har ya isa inda wannan gunki da suke bautawa yake. Yana zuwa wajen ya ɗaga takwabinsa tare da kabbara cikin maɗaukakiyar murya mai ƙarfi, ya sari wuyan gunkin da dukkanin ƙarfinsa. Kaifin takwabinsa ya sare kan gunkin ya faɗi ƙasa. Da sare kan wannan gunki sai suka ji wata irin ƙara mai tsananin ƙarfi da ban firgici ta gauraye wajen. Tsaunin da ke bayan gunkin shi ma ya yi ƙara fashe ya tarwatse. Ƙasa ta yi girgiza da raurawa mai ƙarfi kamar za ta tsage. Jama'ar da ke wajen suka nutse su nutse cikinta su hallaka. Gangar jikin gunkin ta kama da wuta, hasken wutar ya haske ko ina. Baradan suka ga abin da yake faruwa tsakaninsu. Da ganin gunkin da suke bauta ya kama da wuta, sannan tsaunin da suke samun abinci daga gare shi ya fashe ya tarwatse, sai baradan nan suka sake firgita da razana da abin da yake faruwa. Zuciyarsu ta karaya, suka ga tamkar ranar hallaka ce da azaba mai tsanani za ta wanzu a gare su cikin wannan dare. Nan take suka zubar da makaman da ke hannunsu cikin tsoro, suka fantsama cikin dajin a firgice don su tsira daga halaka. Su Zuhairu da sauran jaruman da ke tare da shi suka tare su suka ci gaba da hallaka su kafin su kai ga arcewa. Suka hallaka da yawa daga cikinsu, sayan kalilan daga cikinsu ne suka samu nasarar arcewa suka shiga cikin daji ba su hallaka ba. Da su Zuhairu suka ga sun karya rundunar baradan, sai suka yi matuƙar farin ciki da samun nasara a kan sansani na biyu tare da yin godiya ga Allah bisa wannan nasara da suka samu. Daga nan suka koma inda suka fara sauka da farko don su huce gajiya su kwana a nan kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya ya zuwa sansani na uku kuma na ƙarshe, wanda daga shi sai fadar Daru Sabar inda matsafi Bahal yake zaune. Can kuma a Daru Sabar, fadar matsafi Bahalu, a cikin wannan dare mummunan labari ya isa gare shi na karyewar sansani na biyu na ma'abota tsaro da bada kariya ga fadarsa. Ya gani da idanunsa cikin alƙaluman sihiri yadda sansanin baradan suka tarwatse suka bazama a cikin daji a firgice don su tsira daga halaka da musibar da ta afka musu cikin sulusin dare wanda ba su san mafarinta ba. Da yawa daga cikin baradan sun hallaka, gunkin da suke bauta a gare shi ya kama da wuta ƙone ƙurmus. Tsaunin da baradan suke samun abinci da abin sha daga gare shi, wanda alƙalman sihirinsa suke tare da shi don tabbatar da kafuwar sansanin, shi ma ya fashe ya tarwatse. An samu matuƙar damuwa da ɓacin rai marar misaltuwa tattare da matsafi Bahalu game da abin da yake faruwa na karyewar sansanonin baradan sama abota tsaro ga fadarsa da yadda suka zama marasa tasirin ba da kariya a gare shi kamar yadda ya ta'allaka dogaransa a gare su. Sai dai wannan bai sa zuciyarsa ta sake karaya ba ko kuma ya zama izina a gare shi ba da cewa hallaka na ƙara kusantar cikin kowace sa'a idan har su Zuhairu da sauran jaruman da suke tare da shi suka samu nasarar shigowa fadarsa suka iso gare shi don ya yarda da kansa da kuma alƙalaman sirri da ya mallaka. Kuma bayanai cikin bincikensa ba su tabbatar masa da cewa hallakarsa tana tare da ɗaya daga cikin waɗannan jama'u ba.
Sannan ya imani da cewa shi mai samun nasara ne a kansu, da ma duk wanda yake yin jayayya da shi ko kuma zai tunkari fadarsa da nufin yaƙi da shi a faɗin duniya. Haka ya kasance cikin wannan yaƙini da ke zuciyarsa saboda tsananin shirka da ɓata irin na ma'abota addinin aikin sihiri da tsafi. Allah ka tsare mu da wannan al'amari, amin. Can kuwa a birnin Bahazum, Sarki Shaiban ya sanya malamai suna ta addu'a don neman samun nasara ga su Zuhaira akan wannan shu'umin matsafi, su kuɓutar da ‘yarsa da Gimbiya Sima daga hannunsa. A kullum akan yi saukar Alƙur'ani mai girma kamar sau 1000 daga sallar asuba zuwa faɗuwar rana. Bayan su Zuhairu sun yada zango a kusa da inda suka yaƙi sansani na biyu, suka kwana da gari waya, suka yi sallar asuba, suka yi shiri, suka ci gaba da tafiya. Suka sake yin tafiya har ta tsawon kwanaki 3, sannan suka iso inda sansani na ƙarshe yake, wato Darul Mautu, wanda daga shi sai fadar matsafi Bahalu. Da suka isa inda wannan tsauni yake, suka yada zango a bayansa don su huce gajiyar tafiya, su kuma shirya sosai yadda za su kai farmaki akan sauran sansani. Da yake sun gama fahimtar yadda za su riƙa samun nasara akan wannan barada, sai suka bari sai da tsakiyar dare ta yi, sannan suka tafi cikin duhun itatuwan da ke kusa da tsaunin, suka ɓoye da baradan ba za su gansu ba, suka soma kai farmaki a kansu cikin duhun dare. Bayan sun kai hasken manyan fitilun da suka haskaka wajen, su Zuhairu sun samu nasara matuƙa kamar da suka so, sai dai an ɗan samu tsaiko da turjiya daga sansanin barada, inda suka jajirce da nuna juriyarsu ta ƙoƙarin da tabbatar da tsaro da kiyayewa akan fadar matsafi Bahalu. Suka kuma fahimci daga inda ake kai hari a kansu duk da tsananin duhun dare. Da haka suka tasar ma wajen da su Zuhairu suke ɓoye cikin duhun itatuwa da nufin hallaka su, abin da ya haifar da artabu da arangama mai matuƙar muni, har mutum 5 daga cikin jaruman da suke tare da su Zuhairu suka hallaka. Ita kuma Buniyatu da wasu jaruman su 6 suka samu munanan raunuka. An yi ɗauki ba daɗi, artabu da baƙin gumurzu mai tsanani a tsakaninsu, kafin Zuhairu ya samu nasarar kaiwa inda wannan gunki da suke bauta a gare shi yake, ya sare kansa da takwabi, wanda sare kan gunkin ne ya kawo ƙarshen turnuƙun da baƙin gumurzun da ake kafsawa a tsakankaninsu. Gangar jikin gunkin ta kama da wuta, tsaunin da ke wajen ya yi ƙara da rugugi mai tsananin ƙarfi ya fashe. Taratsin wuta ya yi tsiri ya tayi sama ya riƙa watsuwa a jikin baradan da ke wajen, suna kama da wuta, suna ƙonewa, suna hallaka. Baradan suka yi matuƙar firgita da razana mara misaltuwa saboda ganin abin da yake faruwa, suka yi nufin su arce don su tsira daga halaka, sai dai babu wanda ya samu damar kuɓuta daga cikinsu har sai da feshin wutar nan ya riske su ya ƙarar da su baki ɗaya suka ƙone ƙurmus. Ba a kawo ƙarshen wannan arangama ba har sai da kusan asubahi bayan ketowar alfijir. Zuhairu suka yi godiya ga Allah bisa ga nasarar da suka samu na karya wannan rundunar barada. Suka nemi ruwa, suka gabatar da sallah asubahi, sannan suka ɗauki gawarwakin 'yan uwansu da suka halaka, suka yi musu sallah, suka binne su. Wanda suka samu raunuka aka yi musu magani, suka matsa kusa da wani rafi, suka yada zango a wajen daga inda suke suna hangen fadar Darul Sabar inda matsafi Bahal yake. An zagaye ta da manyan katangu masu matuƙar tsawo da kauri. Akwai ƙofa ta baƙin ƙarfe da ke farko a kulle daga ɓangaren da suke. Da gari ya gama wayewa sosai, rana ta fito, sai Zuhairu ya dubi Biniyatu da sauran jaruman da suke tafe tare da su, ya ce da su, tunda Allah ya nufe mu da samun nasarar isowa inda wannan fada take, sai ku tsaya a nan gaba ɗayan ku ku jira ni a wannan waje, ni kuma zan je na shiga fadar don yaƙar matsafi Bahal na kuɓutar da Gimbiya Sima daga hannunsa. Ku ci gaba da yi mana addu'a don fatan samun nasara tare da jinyar wanda suka samu rauni har zuwa sanda zan dawo, idan na samu nasara akan wannan shu'umin matsafi cikin yardar Allah. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.